Kuma ya tabbata cewa littafin da za mu karanta shine mai al-urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Kuma mun yi magana akan unwanin nan cewa malam shine ya sa mai wannan sunan, da kuma yadda malamai suka ba da wasiya cewa lallai littafi ne mai muhimmanci a karanta shi. Kuma alhamdulillah, bisa ga tawfiki na malamanmu suka zaɓo mana wannan littafi akan shine muƙarrar ɗin da za mu karanta a wannan zama. A malam ya buɗe wannan a nazm nasa da cewarsa: alhamdulillahi alqadir albari, thumma salatuhu ala al-muhtari. A min sunna al-mu'akkada shine idan mutum zai yi abu, musamman irin wayannan abubuwan, ya fara su da me? Ya fara da bismillah. To amma yawanci in ka zo za ka ga a asalin baiti ba a fiye faɗan bismillah ba a buɗe. Malamai suka ce manyan malamai ba sa zama har sai sun yi mai du'a ta majalis. Kuma irin wannan rubutun za ka ga cewa sanda za su fara, za su yi addu'o'insu na buɗe majalisi su fara. Da haka ba ka da yadda za ka yi kai itiraf ka ce ai ya dace su fara shi da bismillah tunda suna ce mu'akkada ba su fara ba. Wannan suna farawa a majalisunsu, amma kuma ba laisa sharɗin a ce kuma dan za ka yi rubutu ka buɗe rubutunka da ita. So ake ta talaffaz biha. In dai ka yi, shikenan, me wannan sunnan ka amfani. Idan ma kuma mu zo babin cewa wajibi ne ma tukunna sai ka yi ko ba wajibi ba, tunda sunna ce mu'akkada. Yana mun san kuma sunna mu'akkada shine abin da ba wajibi ba amma kuma manzo ya lazamce shi ko da yaushe yana yi, kuma ba wajibi ba ne. Yawa. To malam sai ya ce: alhamdulillahi alqadir albari, thumma salatuhu ala al-muhtari. Sai ya buɗe me? Sai ya buɗe wannan nazam ɗin da yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yawanci wanda suke nazam ta'alimi za ga suna farawa da wannan ba dan komai ba, saboda Allah ya ma wata ni'ima a ce ga ka za ka zauna za ka yi amfani da lokacinka akan wani abu da yake so. Kamar yadda muka faɗa a baya, wannan abu ne da ya cancanci kai wa Allah godiya. Da haka suna farawa da yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Ya fara godiya ga lillah, Allah subhanahu wata'ala. Suna cewa wannan sunan, kaga suna ne da yake nuna mai tauhid, tauhidul uluhiyya, ay la ma'bud me bi haqqin illa Allah subhanahu wata'ala. Wannan mai sunan nan, wannan alladhi la ma'buda bi haqqin illa hu, shine wanda nake yi wa godiya. Cancanta da a godewa shine me cancanta a gode masa. Sai ce alqadir, shine me wanda yake da iko, mudabbir, albari na me na kuma mai mahaliccin mutane, shine mai shi yake halitta, Allah subhanahu wa ta'ala. A nan malamai suka ce da malam ya ce alqadim albari, suka ce lakana adaq. Saboda me? Saboda wanda shi shine mai la bidayata lahu wala nihaya, kuma shi ya cancanta me yayi me ya zama cewa ya zama mahalicin kuma kowa. To amma wannan ala kulli hal wannan baya ragewa kimar wannan manzumar. Dama duk aikin da kaga malamai sun rungume shi, suna sharhi, suna ganin cewa ya dace a gyara gurin can, aiki ne wanda yake da muhimmanci, ya yi kyau, sai ya karɓi karbuwa ake masa wannan. Thumma salatuhu ala al-muhtari, sannan me yayi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa salatin Allah subhanahu wa ta'ala ala al-muhtari wa huwa an-nabi alaihi salatu wassalam. Suka ce manzo sallallahu alaihi wa sallam haqqan huwa al-mukhtar. Daga cikin sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala me yana fifita wanda ya so akan wanda ya so. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah. Dukan annabawa ne, amma me Allah ya fifita manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin su. Wancan an bashi kaza, wannan an bashi kaza. To haka idan ka yarda da irin wannan fifikon, da haka rayuwa take, ka huta.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa annabawa, kowane annabi yub'athu ila qaumihi khassa, kowane mutanensa ake turo shi. Amma daga cikin irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi manzo sallallahu alaihi wasallam da shi, wa bu'ithtu ila nasi amma, cewa me sai ya zama manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma sai aka aiko ni zuwa ga me? Zuwa ga mutane gaba ɗaya. Bal suna cewa magana muhaqqaqa shine manzo sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga mutane da aljanu. Ha, wa in sarafna القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم إيش؟ منذر. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد. Suka ce da wannan nusus ɗin suke ƙarfafa cewa manzo sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa mutane da aljanu ne. Kaga wannan me? Ai wannan Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi akan me? Akan sauran halittu. Annabawa kansu iya mutanensu, shi kuma banda mutanen duniya gaba ɗayan su, ma arsalnaka illa kafatan linnas, har da kuma aljanna. To daga cikin amfanin karanta sira, in kika zo kina karatun sira ko kana yi, tunda Allah ya tsara rayuwa haka ya ce sunnata ce haka zan yi, bana sa mutane bai ɗaya. Me zai sa ka damuwa dan wane ya fi ka? Eh, ba za ka samu irin wannan damuwar ba dan wance ta fi ka a ɓangare kaza, musamman ma in ya zama a ɓangaren wani abun duniya ne, ɗan kunnen da mai take da shi ke ba shi. Me damuwar? Ke ma akwai wasu abubuwan da Allah ya fifita ki, ba maki ba ta da lafiya ki. Da za ta ba da wannan jihar nan a ba ta irin lafiya ki kuma so take. Sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi akan kowa. Da haka malam da ya tashi a salatin da zai masa sai ya haɗa, ya ce salatuhu alal muhtari, ya ce wa ba'du haka siratar rasuli. Ya ce bayan wannan muqaddimar da na yi basiɗa, na gode wa Allah subhanahu wata'ala a cikinta, na yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam salati, fa haka siratar rasul. Wannan fa abin da zan kawo ma, alladhi ya'ti ba'da hadha as-sana was salat annabi, shine me? Sira ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan suka ce asira, tayyib, ma hiya sira fil lugha? Suka ce at-tariqa ayyan kanat hasana aw sayyi'a. Ita ce kawai sira a wajen su, a wajen me? A wajen malaman lugha. Amma idan malaman sira kuma a istila shar'an suka ce asira, me suke me? Suka ce naqalu akhbaril Mustafa sallallahu alaihi wa sallam mud wiladatihi ila an iltahaqa bi rafiq al-a'la. Sira shine shar'an karantowa, koyowa, binciko me tarihin manzo sallallahu alaihi wa sallam daga ranar da ya zo duniya har zuwa ranar da ne ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shekara 63 nan, abin da yake ciki ka je ka ce za ka san shi, to wannan shine sira ne a wajen malaman shari'a. Ya ce wa ba'du haka siratar rasuli manzumatan mujazatal fusuli. Ya ce za ka ganta manzuma ce. Don me? Mun ce nazam shine me? Ya yi ta nazam ne shi'ri ta'alimi. Sai ce wannan fa wata manzuma ce na kawo maka, amma mujaza muktasara ce, ba irin alfiyatu wani ba. A gani baiti sai guda ɗaya ya ma ikhtisari a cikinta. Dan me? Duk da ta kai baiti guda 100, amma ikhtisaran ne. Hayatu rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, in ka je ka samu maktaba ilmiya, duba rayuwar manzo bace a ciki. Ha, kawai wuladatuhu ga littafi kami, gazuwata kaza da ya littafi kami, shi kuma malam gaba ɗaya zai ma ikhtisari gaba ɗaya a fefa guda nawa da take hannunka. Kaga me? Min haqqiha an tusamma mujaza. Ha, da haka ikhtisari ne shadid kuma alladhi la yakhil bil ma'ana. Zaka ga duk abin kusan da ake buƙata ya kawo ma ikhtisaran. Abin da ya rage ma shine me?
Ka tafi wajen tawassu. Ya ce mujazatal fusuli. Wannan da ya ce fusul, in ka ɗauko ta za ka ganta sar, ba za ka an ce babu kaza ba, ko ana yi ba babu kaza. Amma qauluhu da ya ce mujazatal fusuli, suka ce shi a yanda ya zauna ya tsara ta, ya bi ta fasali fasali ne kawai dai, bai kasa ta ya rubuta fasalin ba. Amma duk malaman da suka mata aiki kawai sai su ga ai wannan fasali kaza, ai wannan fasali kaza. Da haka wasu malaman sai su zauna sai su ware. Da haka wannan baitin guda biyu da muka yi, الحمد لله القدير الباري ثم صلاته على المختار وبعد حاك سيرة الرسول منظومة مجسر الفصول, sai suka yi masa unwani cewa mai muqaddimatullah, muqaddima ce ta wannan manzuma. Wannan abubuwan guda biyu, malamin nan da ya dan zo ya ta'alikat, shi ba komai yayi ba, kawai zuwa yayi yanda malam ya mata fusul ɗin nan da ya faɗa, sai ya duba sai ya ga ai haka ne, kawai sai ya rarraba, sai ya sa baiti kaza zuwa kaza, wannan kaza ne, malam yana nufin kaza da shi. Tayyib, wannan albaitan da suka fara zuwa muqaddima ce ta wannan manzuma. Yace muzattal fusul, kowane fasali in na shiga misali zan yi magana akan wiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na yi ijazi na iktisari. Idan na gama zan yi magana akan shayar da shi, sai na yi iktisari. Shine abin da yake nufi mujazatul fusuli. A bayan nan malam ba'da al-muqaddima, da ya gama muqaddima min khilal albaitain as-sabiqatain, sai me? Sai ya ce wannan fasalin da zai biyo bayansa me? Min maulidihi sallallahu alaihi wasallam hatta wafati ummihi. Wannan maganar da malam zai yi a baitukan da za su zo a nan baya suna magana ne daga me? Daga lokacin da aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da me kuma mahaifiyarsa Aminatu ta bar duniya. Wannan abiyat da za mu shigo na ƙasan muqaddima suna magana ne akan wannan. Mala ya ce mauliduhu fi ashiril fadil rabi'in al-awwali amal fil, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne manzo sallallahu alaihi wasallam aka haife shi? Ya ce fi ashiril fadil, an haife shi a kwanaki guda 10 masu falala. Waɗanne kenan? Na rabi'ul awwal, na rabi'ul awwal. Da yanzu ne sai a ce 1990 kaza, 1970 kaza aka haife shi. Duk wanda zai ji a wurin iyayenmu ko kakanninmu sai su ce ma ai abu kaza ya faru a shekarar ƙaƙudu ba ko shekarar yaƙin Tatsine. Suna me? Ana allaka hawadis ne, ana allaka me? Abubuwa da suke faruwa ne bil hawadis. To a lokacin su ma babu irin wannan tarih ɗin, sai a allaka duk abu, sai a allaka da wata hadisa da ta faru. An yi yaƙin Tatsine da shekara kaza. Ai irin wannan lokacin da Buhari ya canza kuɗi na farko, a sannan ai bikin wane, ana alakanta da wani abin da wani abu mai muhimmanci wanda kowa ya san shi. To a su ma a wancan lokacin haka ne. In kana so a liƙa abu, za a ɗauko wani abu ne mai muhimmanci wanda an san mai sawa'un abun nan muhimmancinsa ana nufin shahararsa. Ya shahara wanda mutane sun yi su ma a wannan lokacin da shi ake alakantawa. Da haka a lokacin wannan amul fil shi ne mai abin da kusan a lokacin haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam aka alakanta shi da wannan, saboda babu wani abu hadith wanda ya faru wanda kowa ba zai manta shi kamar wannan. Da haka sai malam ya gaya mana a amal fil a rabi'ul awwal, a wannan lokacin aka haifi me? Aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallam. To za mu rinka idan akwai buƙatar mu ɗan da buƙatar amal fil, me ya faru a amal fil, wanne ne amal fil? A abubuwa ne da yawa gaskiya na ɗan rubuto su, amma jumping za mu rinka yi saboda ba zai yi ba, wanda kuma zai yi ikhtisari kawai a faɗe shi haka a wuce za a yi.
A hadisatul fil, cewa Abraha, duyanci kowa yana da labarinsa, wani malik ne mai ƙarfi a Yaman, da haka ya gina wata ƙatuwar kanisa wanda yake so harka ta ibada addini gaba ɗaya ta koma can. Da haka yana nan da gilli akan me? Akan Ka'aba, cewa yaya za a yi yanzu Ka'aba ta zama tarihi, ya zama wannan tu harkar ibada da ake yin ta ba fa a musulunci ba, a nasaraniya su koma gaba ɗaya, sawa'un ibadan nan mai kai su koma, amma ta koma waccan kanisar da ya gina. Ya samu irin yadda hankalin Larabawa gaba ɗaya, ƙaba'il gaba ɗaya ya koma kan Ka'aba. Sai ya sa ransa yaya zai yi wannan tarihi na mahal ya zama ya tafi an koma wannan abin da ya gina. Da haka abin da ya sa a ransa shine yanzu ya zama ya ruguje wannan Ka'abar, ya zama mai babu tarihinta. A ganinsa idan ya ruguje ta, to kaga babu ai kuma wata magana ta me, babu wata magana kuma ta wannan Ka'abar, sai ya sarrafa da ƙarfin mulkinsa a koma wancan abin da ya tsara. To ya yi wannan irin shirin da ya yi da abubuwan hawa da kayan yaƙi da ya taho, bai zo da niyyar ya yaƙi me, ya yaƙi ƙabilu na Makka ba, sai dai idan sun hana shi aikata abin da ya yi niyya, to zai yaƙe su. Wannan shine abin da ya zo da niyyarsa. Lokacin da ya doso suke Makka da wanda suke gefanta, wanda ya zama cewa Ka'aba, sai duba da cewa ko me yake so yanayin ƙarfinsa zai iya bashi. In sun hana shi, zai iya yi da ƙarfi kuma ya wulaƙantar da su da rayuwarsu. Sun yi ta yin yanda manyan ƙaba'il na Larabawa, yaya za a yi a samu sulhu? Ya ce ba ruwansa da su. Abin da me ya kawo shi shine me, ba wajensu ya zo ba, Ka'aba ya zo ya me, Ka'aba ya zo ya ruguje. Shi ba me, shi ba damuwansa maganar a mutane ba. Haka kuma ƙarfin da ya zo da shi zai iya bashi wannan me, zai iya bashi wannan damar. Tahowar da ya yi kafin ya shigo, shi yana kan shi ne wannan amal fil, saboda shi akan giwa yake, saura kuma irin kan kayan yaƙi da komai. Kissa doguwa, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zama cewa mai ya aiko musu tsuntsayen da ya ba mu labari a cikin wata sura: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan a taƙaice kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta wannan hadafin nasu. Wannan niyyar da yayi, niyyar nan da yayi, ya zama cewa wannan tsuntsayen da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su kaɗai da wannan tsakonkwanin suka zama sun ruguza su, sai ya zama wannan tarihin ba zai goge ba, ana alakanta abubuwa da shi. Sai zama a daidai lokacin ne aka haifi manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa wannan ittifaqan walida nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya rage cewa yaushe ne kuma a Rabiul Awwal. An yaji annabi sallallahu alaihi wasallam mahallul ittifaq ne, an haife shi a Rabiul Awwal. Mahallul khilaf, shin 12 ga watan Rabiul Awwal huwa al-mashhur? Wasu suka ce 10, wasu suka ce 8, wasu suka ce haka aka yi ta faɗa haka. Fihi khilafun mai a kwanakin wani nawa ga wata aka haife shi. Lakin al-ittifaq fi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wulida me fi amal fi. Wannan da malam ya ce, ko da ke mu ɗan tsallake sai ana gaskiya ba zai yiwu za mu rinka tsallake abubuwa da yawa. A Sheikh Albani rahimahullah a cikin Sahih Sira ya ce: wa fi ashhari aqwalun ذكرها ابن كثير في الأصل، يعني في البداية والنهاية، كلها مؤلقة Biduni asnad yumkinu an-nazar fiha. Ana yana magana akan alaƙa cewa manzo sallallahu alaihi wasallam an haife shi a 12 ne ko 11 a ga wata, cewa wayannan abubuwan da duk aka kawo, kowanne in ya kawo dalili za a ga cewa me bayan da za ka yi kan jazam ce wannan shine dalilin ka sabi akan cewa an haifi manzo sallallahu alaihi wasallam rana kaza ga watan kaza. Sai dai arjahil aqwal shine kamar yadda malamai suka nabbahar da mu. Da haka malai yake cewa man jazama bi yawmin muayyan min shahr rabi' al-awwal annahu huwa yawm ولد النبي صلى الله عليه وسلم فيه فلا دليل واضح عنده على ذلك الجزم. Wanda zai ce garanti yaqinan la la khalliha mas'ala khilafiyya bayna ulama. Ina laka kame ka ɗauki wani ɓangare ka rajja shi bi dalil da kake gani a wajenka, ko kuma malaman da suka gawo dalili sai ganin cewa wancan shine raji, kai ma ka ɗauki nasa. Amal fi جاء في هذا نصوص منها ما رواه الحاكم من شيء أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد عام الفيل محل الاتفاق، ولد يوم الاثنين محل الاتفاق. Kwana sha nawa ga wata Rabiul Awwal, wannan shine mahallin khilaf. Wulida yawm الاثنين, manzo sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi yana azumin me Litinin, ya ce me saboda zaka yawmun wulidtu fi. Khalas, annas asari cewa ya tabbata manzo sallallahu alaihi wasallama an haife shi ne a ranar Litinin. Daga cikin dalilai suka ce ruwaya an Ibn Ishaq wa min tariqi al-Hakim wa ghairihi an Qais bin Makhrama radiyallahu anhu qala wulidtu Qais bin Makhrama qala wulidtu ana wa Rasulullahi amal fi. Sannan kuma ya ce fa nahanu lidatan, fa nahanu lidatan. Larabawa idan suka ce lidatan, irin kamar an haife mu ne da wani a rana ɗaya, ba ‘yan biyu ne tawa'am wanda uwa ɗaya ta haife su, lidatan wanda aka haife su a rana ɗaya kowa uwarsa daban. To wannan nusus ɗin suka ce suna ƙarfafa musamman wancan wanda aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ranar da me aka haife ni ce, ko yawmun bu'istu fi, ko ranar bu'istu fi, ko ranar da aka aiko ni. Suka ce wannan duk yana nuna me ya tabbata bin nusus annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wulida yawmul ithnain, kama kana محل اتفاق على أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد عام الفيل. ها طيب، كم سنة منذ صلى الله عليه وسلم ولد يوم الاثنين، وبعث يوم الاثنين، وهاجر يوم الاثنين من مكة إلى مدينة، ووصل المدينة يوم الاثنين، وتوفي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mala ya ce lakinnama al-mashhur, wannan talmih ne ala anna fil mas'ala khilaf. Ha rabi'un al-awwal amal fi lake, lakinnama al-mashhur thani ashar, cewa abin da ya shahara shine mai an haifi manzo sallallahu alaihi wa sallam ame a 12 ga watan Rabiul Awwal fi yawmi al-ithnain tulu al-fajr. An haifi manzo sallallahu alaihi wa sallam amal fi 12 ga watan Rabiul Awwal, wannan shine mashhur, ranar Litinin daidai mai fitowar rana. Wannan alal yana da kyau, ya dace a ce mutum musulmi bai san manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana aka haife shi ba. Irin wayannan abubuwan za ka gansu kamar ƙanana, amma yanda za ka je ka riƙe sunayen wasu wanda ba baka ba ma ba su yarda da addinin ka ba, kai ma ba su san ka ba ma, ko ƙasar ka ba su sani balle su san iyayenka ko kwanda gidanku, amma ka riƙe, kai ka san adadin 'ya'yansu, ka san wa yake aure, har abin da ya mallaka ma da shekarunsa da komai ka sani, kuma khairul bariya baka da komai a kansa. Wannan gaskiya a bai yi ba. Manzo sallallahu alaihi to shine malai yana gaya mana lakinnamal mashhur thani ashrihi yawmi al-ithnain tulu'a fajr wa wafaqa al-20 min Naisan.
Cewa yawmul ithnain, wannan hawadith ɗin da suke faruwa wilayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ai da ba duk abin da ya zo ba'da hijira sai ake allaka yi da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shekara kaza ba'da hijira. Wannan kuma magana ake ta wiladarsa, ba zuma magana hijira ba, da haka zaka ji ana allaka shi. Amma wa qabla wannan tarikh miladi yana nan, ko tarikh miladi shi yana nan. Da haka sai me? Sai mala ya ce wa wafaqa al-20 min Nisan, wancan kwanakin 12 ga watan Rabiul Awwal yayi daidai da watan me? Nisan, shine April a wajen su. In suka ce Nisan suna nufin watan April. To yayi daidai ga 20 ga watan April. To amma wace shekara? Da 20 dai ga watan April. Wa qablahu hainu abihi hali. Qablahu, kafin wannan wiladarsa wa manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan 12 ga watan Rabiul Awwal na kafin sa, hana abihi hana, yani mautu abihi ta kasance kafin wannan kwanakin da za a yi manzo sallallahu alaihi wasallam, babansa Abdullahi ya bar me? Ya bar duniya, ya bar duniya. Hainu wa qablahu hainu abihi hana. Hainu shine al-maut. Larabawa mutuwa saboda duk abin da yake ya ce wani mu'jab a wajen Larabawa zaka samu yana da suna da yawa. In wajen gwarzantaka ne, in ka je sai ga sunansa adadi kaza. Idan kuma duk da inda ya zama yana da wata shuhura, zaka same shi yana da adadin sunaye da yawa. Da haka idan ka zo a jeji irin ƙwarewa, in wajen ɓangaren namun daji ne, zaka samu wanda ya fi kowanne suna zaki, ba dan kuma ba saboda me? Saboda ƙarfinsa, shine malikul ghaba. To maut, mutuwa, saboda sha'aninta da izami sha'niha, Larabawa suna da suna kala-kala da suke bata. Daga ciki akwai hainu. In ka zo zaka ji idan ka zance ummu qash'ami sunan mutuwa ne. Ha, idza mata haisu alqat lahlahu ummu qash'ami. In ka zo ka ji ka maniya, wa idan maniyatu anshabat abfaraha alfaita kullu tamimatin la tanfa'u. To malan yana nufin wa qablahu hainu abihi hana, cewa kafin wa'ancan kwanakin na wuladatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tuwaffiya waliduhu Abdullahi. Wa ba'da amain, bayan shekara 2, gada fatiman. Wa ba'da amain gada fatiman. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilai. Bayan shekara 2 me da haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai me? Sai aka yaye shi. Idan muka duba kamar qabla islam ma, tun kafin saukar wahayi, su mata ai su Allah wannan a lokacin jahiliyya, a shekara 2 fitrarsu da komai ta ba su cewa shine ake yaye yaro wanda ba zai fito ban an yanke shi da shan nono. Tunda hadhihi alhadisa qabla wa qabla qawli Allah subhanahu wa ta'ala wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilain. Wa ba'da amaini gada fatiman, bayan shekara 2 sai aka yaye manzo sallallahu alaihi wasallam. Ja'at bihi murdi'uhu Halima. Manzo sallallahu alaihi wasallam wadda ta shayar da yi, Halimatu Sa'adiyya, sai ta zo da shi bayan me? Bayan shekara 2. Al'amarin manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zo yana karantawa, wallahi duk wani wanda za ka samu shaja'a ma ta rayuwa, ta yadda za ka ga duk wani wanda yake baka tausayi sai kamar manzo ya fi shi abin tausayi in ka karanto wannan sirar tasa. Daidai lokacin da za a haifi mutum da 'yan kwanaki mahaifinsa ya bar duniya. In ka zo ka ɗauko, tunda mun ce ba za mu wasu abu, in ka zo ka ɗauko yanda aka shayar da manzo sallallahu alaihi wasallam, Larabawa wannan su al'adarsu ne, in dai kana da yanda za ka bayar a shayar ma da yaronka. Musamman hadafinsu ba shi ba ne irin na yanzu. Na yanzu jin daɗi ne da wasu tsare-tsare na zamani da aka shigo da su. So kuma ana dubawa yaron nan ina ne zai samu tarbiyya ba gurɓacewa irin mu wadda muka yarda da ita, ina ne zai samu shaja'a, saboda su a lokacin dole shi ne mai Shuja shine mutum, yawwa, ina ne abubuwansa na yare ba za su ɓaci ba. Da haka duk irin wannan kana haifan yaron ka sai ka ɗauki cillar sai ka kai shi can inda zai taso da irin abubuwan da kuke buƙata. Manzo sallallahu alaihi, kamar yadda mu ma du'a nan in ka duba za ka ga yanzu mutum in ba yanzu da abubuwa suka ɓaci ba, hadafin duka kakannu da suka wuce, daga yaro ya taso a ɗauke shi a kai shi wajen wani malami ƙwararre, dan ana so ya taso da ilimin Ƙur'ani, ba a so ya zauna a garinsu ya shagala, to zai shagaltu garinsu ne da ƴan uwansa da sauransu. Duk ana yin haka a raba mutum da gida. To su tun a lokacin suke wannan, sannan kuma zai ba su damar kuma yadda za su zo ci gaba da tsara rayuwa ta yanda me ake yin ta irin wancan zamanin. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk kafin Halimatu Sa'adiyya da yawa masu reno sun zo daga ƙauyuka. Idan suka zo, tunda su ijar ne, kamar harka ce ne ta kasuwa, an ɗauki hayarka ne za ka yi aiki. Da haka inda ka san za ka samu da gwaɓu-gwaɓu nan kake dubawa. Za a zo sun shigo gari masu neman wanda za su shayar a biya su, a gaya musu can gidan akwai sabon haihuwa. Amma idan suka je suka ji wannan fa ba babansa ya rasu, sai su tafi. Ka ɗauka cewa yanzu yaro ne tun daga yanzu gashi a cikin shekaru kana da shi, kina da shi, daga mutuwar babansa tun da baya na aka haife shi, wasu hidindimu ka rasa me yi maka, ka rasa. In an zo an ci a taimakawa ne sai ga me ɓangaren wanda me abun fa yana nan har yanzu. Yanzu maraya za ka ga in an haife shi mutane hankalinsu baya dawa a yi masa hidima a damu, a'a, sai ga can wani babban mutum ne daga an haifi nasa, wancan ya je ya siyo kaya akwati guda a iyota a kawo wani, wancan ma ya iyo, wani ma ya sako a mota a ce ga duk irin abubuwa wanda suke buƙatar abun ba a musu. Manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga wannan wahalar, daga wannan bidayar ya fara mai ɗanɗana mai mareci, yadda wannan ta zo ga mahaifiyarsa suna so su ba da shi, amma kuma me an ce ba shi da uba, sai ba shi fa da uba, a'a, mahaifinsa ya rasu, amma ga mahaifinsa, ga ƴan uwan mahaifinsa, amma saboda suna ganin cewa waye zai yi ɗawainiyar mu kuma biyan mu yanda ya kamata, mu tafi gurin waɗanda ga iyayensu nan wanda za su rinka mana hidima, tunda mu dama dan ita muke. To haka manzo sallallahu alaihi wasallam har bisa ga kaddara da dacewa Halimatu Sa'adiya ta zama ita ce me, ita ce wadda ta ɗauki renon manzo sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukan manzo sallallahu alaihi wasallam da ta yi, da ta je ta ga ajaib da canji, yanda nono da suke tatsa su bashi, sai da ya zama awakan da ake tatsan nonon su ma duk an ga canji, ba irin na da ba. Komai nasu na harkar gonansu ne na rayuwarsu suka ga ya canja. Sannan kuma mu'amalar da suke da shi da baccinsa ba irin na yara ba, abubuwa sun nan sun ta taya musu hankali. Sai suna jin cewa tun fa da muka ɗauko yaron nan, harkar damunanmu ruwan sama ya canja, ba fari, harkar yadda muke samun abun gonar ya canja, awakanmu yadda suke kawo nono duk ya canja, da yadda suke ganin canja abubuwa, sai ta sa ranta cewa mai wa'adi ya yi na yadda ake kai da ni ake mayar da ɗa idan an ɗauke shi ne, idan an ɗauke shi yayi. Da haka ta sa a ranta tana so in ta kai shi kuma a ƙara ba ta dama ta dawo da shi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da malam ya hakaito mana a cikin baiti, ya ce wa ba'da amaini gada fatiman ja'at bihi murdi'uhu saliman, halata kaunihi saliman. Da ta tahi dawowa lafiya kalau ta dawo da shi, babu wani alamun damuwa a tare da shi, ko irin a ce an kawo mutum a rame. Saboda me? Su a can kai zuwansa shi ya zame musu alheri, maimakon a ce sun rasa abin da za su iya da yi, sai me, sai suka ƙara samun ci gaba. Sannan ba wata rashin lafiya da Allah ya jarrabe shi da shi, yanda ya canja za ta ji in za su dawo suna samun irin matsalar nan. An baki reno, in za ki dawo da kina jin nauyin yanda za ki dawo kuma da shi gurin iyayensa yanda ya canja ya rame.
Saliman, lafiya kalau ta dawo da shi. Halimatu li ummihi wa adat bihi, sai kuma ta koma da shi. Me ya ce malam? Wa halimatun li ummihi wa adat bihi li ahliha kama aradat. Sai kuma sai ta koma da shi kamar yadda me dama haka ta so. Da ta kawo shi, a ranta so take yi ta lallame su, a bata me, a bata damar ta koma ta ci gaba da renansa. To kuma shi kenan aka amince mata ta koma da shi sallallahu alaihi wasallam. Dan me? Dan ta ci gaba da renansa sallallahu alaihi wasallam. Akwai nusus da yawa, duk da wasu cewa ana ganin kamar ba su suna da mulahaza irin ta muhaddisun, to amma yuqawwi ba'dhum al-ba'd, yuqawwi ba'daha ba'd. Sannan kuma zaka samu akwai wanda su ingantattu ne, suka ce sai wa'ancan su wadatar da mu daga wa'annan. Wa ba'da shahrayn shiqa batni, bayan me? Bayan wata 2. Wani shahrain da komawarta da shi sallallahu alaihi wasallam, sai haditha ta me, ta yanda ta yanka cikin manzo sallallahu alaihi wasallam ta faru. Ya tabbata a nusus thabita cewa manzo sallallahu alaihi wasallam suna kiwo da yara, sai me, sai ga wasu mutane, wannan mala'iku ne Allah subhanahu wataala ya aiko su, suka zo suka me, zaga cikin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka fitar da me, da zuciyarsa a ciki, suka tsaftace ta cikin wata bas, suke cewa kamar ka ce tasa. Suka ce haza hazzu shaytan min, wannan shine rabon shaiɗan ne aka fitar, ta yanda shaiɗan ba shi da yanda me zai iya yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallama a tasiri a rayuwarsa. Suna cewa hadithatu a shaqqu sadrihi, cewa ta me cikin manzo, wannan hadisar irin wannan a ce ta tsaga cikin manzo sallallahu alaihi wasallam ba sau ɗaya ta faru ba, ta faru marrat. Wannan ta farko hina ma kana tiflan, wannan ta farko kenan. Sannan suka ce lokacin Isra wal Mi'raj shi ma ta faru, lokacin bi'isa shi ma ta faru sallallahu alaihi wasallam. روي عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اتاه جبريل عليه الصلاه والسلام وهو يلعب مع الغلمان. Manzo sallallahu alaihi wasallam sun fita suna wasa da me, yara, sai ga Jibril alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya aiko. Fa akhadahu fa sarafa. Sai me, sai ya kama manzo sallallahu alaihi wasallam, shi wa kenan? Jibril, sai ya kwantar da shi. Fa shaqqa an qalbihi fastakhraja alqalba. Ya tsaga me cikinsa, ya fitar da me, zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwa mun tufulat. Wannan qabla al-bi'ta ne, ha, balle ya gane ga abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi sallallahu alaihi wasallam. Fastakhraja minhu alaqatan, sai ya fitar da wata tsoka a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqala hadha haddu shaytani minka, wannan shine rabon shaydan wanda idan tana cikin ka ne zai iya mami yu'athir fi. Da haka wannan fitar da ita, shaydan ba yanda zai yi tasarruf annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. ثم غسله في طس من ذهب بماء زمزم, ya wanke ta. Thumma lama'ahu, sai kuma ya haɗa ta bayan tunda mai ya tsaga yawan, sai ya haɗa ta. Thumma a'adahu fi makani, sai mayar da ita gurin inda take, kuma sannan ta zauna kuma yanda take sallallahu alaihi wasallam. وجاء الغلمان يسعون إلى أمه، يعني ذرعه. الذرع شيني ذرع, إن أكتي ذرع فلان kamar mai renansa. Da suka taho ila ummihi, irin kara kaga ko a wannan mu ma yanzu mutum ai za a ce babar wani ce in tana riƙe su ko yar uwan ma. Sai suka taho ila Halimatu Sa'diyya.
Faqalu inna Muhammadan qad qutil. Wannan shine al'as. Duk inda dai za a faɗa ciki har a fitar da wani abu, abin da suka bata kenan, inna Muhammadan qad qutil. Hankalinta ya tashi da jin wannan labari cewa amana, da kuma cewa duk inda za ka ɗauki ijar akwai shiru, ko ba gaskiya ba? Kuma tana ganin wannan fa wata halitta ce ta musamman wanda su gaba ɗaya a ƙauyensu ba su taɓa mai ganin irinta ba. Su ta kuɓuce musu, kuma ya za ta yi in ta koma za ta yi da wayannan iyayensa? Hankalinta ya tashi sosai da sosai. Qala Anas wa qad kuntu ara athara zalika al-makhit fi sadri. Yana ganin alamar inda aka farda din, ya ce shi har yana ganin me gurin a wajen a jikin manzo sallallahu alaihi wasallam, wajen kirjinsa inda suka farda masa. Wannan dai hadisai wa amsaluha kathir suna nuna, dan wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim, hadisi ne sahih, suna nuna tabbatar wannan hadisa. Shine kamar yadda muka yi bayani, malamai sun ta magana cewa ta faru wajen lamarra wa lamarratain, wasu na ganin ma wajen sau huɗu, akwai guda uku mashhura. Shine kamar yadda muka yi bayanin cewa lamma kana tiflan, sai mai kuma waqtul bi'tha, sai a waqtul mi'raj. Shine duk wannan nusus ne malamai sun kawo su da suke nuna cewa wannan abin ya faru. Su ce mu ce mahallin khilaf ne bainal ulama, sun ce sau huɗu, wasu ce sau uku haka. Na'am. وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليمة حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. وبعد شهر انشقاق بطنه، وقيل بعد أربع من سنه. Wasu ka ce bayan shekara 2 ne, ai bayan wata mai 2 ne, da haka sai ya zama yana ɗan shekara 2 da wata 2. Ya yi shekara 2 ta dawo da shi, ta koma da shi wata 2. Wasu kuma suka ce a'a, sai da ya cika shekara 4 ne kamila. Wa huna mahallu khilafi. Idan ka zo kana karanta duk za ka ga dalilan da suka jawo aka yi khilaf ɗin kowanne da kuma abubuwan da ya zama cewa da su ya dogara. Na wa ba'da sittin ma'a shahrin jani, ay ba'da an akmala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam 6 sanawat wa shahrin wahid, cewa ya cika shekara guda, ya cika shekara 6 kuma da shahar guda ɗaya, shekara 6 da wata 1. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya cika mai shekara 6 da wata 1, wafatu ummihi alal abwa. A ji fa yadda taqallubat ɗin fa. Yanzu an zo ita ma mahaifiya ta rasu. Yana ɗan shekara nawa mahaifiyarta ta rasu? Shekara 6 sallallahu alaihi wasallam da wata 1 ta rasu ne alal abwa. Al abwa wani gari ne baina Makka wal Madina. Ita ta tafi Yathriba qabla al-islam, Madina tusamma Yathriba, ya ahla Yathriba la muqama lakum farji, sah? To ta tafi ziyara na me? Na ahwal nata, ‘yan uwan mahaifiyarta. ‘Yan uwan mahaifiyarta su ta tafi ziyara. Inda al'auda ta zo wannan garin ne kuma me Allah subhanahu wata'ala ya mata me cikawa. Idan muka duba, mun yi bayani siratun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a cikinta ne mutum yake zama nagari, a ciki kake karanta yadda ake rayuwa. Yanzu wannan fa qabla al-islam ne fa, waqtul jahiliyya ne, amma wanda ya tafi daga Makka ko Madina ko a mota ne zai ƙosa, saboda me? Mota za ta ma manya-manyan nan ne ma irin sai su ma awa 6, 7, kuma tafiya ake kilomita 415. Motocin nan na zamani su ne za su maka awa 3.5, awa 4. Wannan train na zamani shi kuma ma awa 2.5 misali. To.
To wannan tafiyar fa, manzo sallallahu alaihi wasallam sanda hijira ta kama shi, ya zama labud cewa me ya bar Maka muhajiran ila Madina, wa illa cewa me akwai barazanar mushrikun cewa za su kashe shi. Kwana 8 fa, ba fa a ƙaba ba, a naƙa, sai da aka yi kwana 8 a hanya ana tafiya kafin a je Madina. Irin wannan tafiyar ce fa wanda sai ka mata shirin abin da zaka ci, jakinka ko me, kowane irin abin hawanka, shi ma sai ka nemi abin da me zaka tsaya da wanda zaka bashi, ka ɗora masa da abincinka da nasa. Da wani lokaci zaka tsaya ka samu guri shi yayi kiwo, kai ma ka huta. Kuma ba fa hanya ce zurba a ce in ka bi nan har haɗe da daga Malam Madori kwalta ka san inda za ka yi. A'a, bi za ka rinka yi wannan dutse a canza waccan hanya a yi waye da haka har ka kai. Amma fa wannan fa ƴan uwan ba mahaifiyarta ba ce take da rai fa. Wannan ƴan uwan mahaifiyarta ne ta rinka shiri ta tafi ziyararsu, wannan qabla al-islam. Saboda ne al-akhlaq al-fadila, halaye na gari, fitra ta yadda da su tun kafin a samu nusus da suka akkada. Qabla qalil muka ce ko mun ƙaryan mutum kuma yana so a mai gaskiya an za a yi mu'amala da shi. Ko mun cin amanan mutum yana so shi kuma me a riƙe masa amana. Ba wanda zai ce ni ko a jiya yanzu yayin shi gaskiya an za a yi mu'amala da shi ba so a yi gaskiya saboda yayin ta ta wuce. Shi a kansa dai in makarafi ne yayi. To wannan fatin a wancan lokacin fitrar su ta cewa wannan abu ne mai muhimmanci, suna tsarawa sawa'un ƙarshen shekara ne ko wani abu wanda za ka tsara ka je ka kai wa ko mun nisa, ka yi shiri ka tafi ka kai ziyara ga wanda kake ganin suna da haƙƙi a kanka. Ta shirya ta tafi wannan ziyarar na ‘yan uwan mahaifiyarta. Wannan doguwar tafiyar ta dawo, a dawowa ne wannan abin ya faru. Mun ce wannan karatun duk da muke yi a dan me wale tanafasul mutanafisun ne ai mu karanta, wajibinmu ne mu san me yanda ya rayuwa kuma me mu ga yanda za mu yi mu koya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana, shine amfanin karantawan mu. To yanzu nan kowa yana da yan uwan mahaifiya ko mahaifiyarsa ne ba ta duniya, kana da ɗan uwan mahaifi. Yanzu in ka bincika, wani sai ya ce wallahi ‘yan uwanmu ne ta ɓangaren mahaifiyata, amma ‘yan uwanmu ce, amma dai ba zan iya ganewa ya abin yake ba, saboda yanzu wai irin wai ai yanzu yanayin zamani rayuwa ba za ta bari, abubuwan rayuwa sun yi yawa, ba yanda za a yi ma mutum ka ce za ka ziyarci ‘yan uwan mahaifi ko ka san su ma ko ka yi alaƙa ma da su. Yanzu ne da kake da waya, suke da waya, akwai kwalta, a duk irin wayannan abubuwan ba za su yi ba. Sai san da za ka kawo a wancan lokacin fa za ta iya zuwa ma wanda ta tafi wajen ta mata mutu bata sani ba. Ai ba waya da za ta ce tana nan ko ba ta nan, ko ta je ita ma ba ta nan, ta tafi ita ma ziyara wata ita ma ƴar uwan mahaifiyarta. Amma haka ake da tsamme hanya a tafi a nemi guziri. Amma mu yanzu ashna wa afda min zalika shine za ka samu ba magana ake ta ‘yan uwan mahaifi ba ko mahaifiya, a'a, a fara tsayawa ɓangaren mahaifin tukunna da mahaifiya. Kana Abuja ko kana nan a Kano, salamu alaikum, ina kwana. Yanzu fa wannan fa ba zai kima fa ₦100 ba fa, an tashi lafiya, minti 1 ka kashe. Mahaifiyarka tana nan, amma sai mutum ya yi waya ma sai a yi wajen kwana nawa ba a gaisa ba. Kawai ka ɗaga ka buga, amma a rana ɗaya waya nawa kake yi, datan nawa kake ci? Sai ita ne kawai ba ta da hakkin mami. Ai baka biyo hanyar da za su yi ba, ha baka biyo hanyar da za su gari ba nasin ba na Garba ne ga wanda ya dace a ranar suke farawa. To gaskiya kowan mu yana da kyau ya muraja'a alaƙarsa. Dukkanmu masu kusuri ne, kowa ya sani, wa kulluna nash'ur bihi. To amma dai yana da kyau kowa kai ka san matsalolinka na alaƙarka da kan fanfan iyaye, dan su ne suke da babban haƙƙi in ka cire na Allah subhanahu wataala, sai kuma me, sai waɗannan atraf ɗin nasu, ƴan uwansu, sai ka duba ka gani. Ba wanda yanzu ya ce ma ai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, amma wanda zaka iya din, kana da waya kawai a buga a sallama a gaisa. Sannan kuma man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Wallahi idan ka sa Ko kika sa cewa ɗan uwan mahaifina da yake gari kaza ko ɗan uwan mahaifiyata, in Allah ya yarda a shekara sau ɗaya zan rinka zuwa na gaishe shi, wallahi kafin shekara ka sami yadda za ka yi. Ko mu nan duk kakanninmu da iyayen muna ya ake ba a je ziyara, za ka ga sun shirya sun tafi ƙauyukansu, asali inda ɗan uwansu da kakanninsu suke, kamar irin yanzu nan. Ai yanzu yanayin zamani da yanayin rayuwa duk ba zai bari ba. Saboda haka kana cewa me wannan ta yi ta kwaɗaitarwa, ta jan kunne da na wajibin da na wajibin kai banda kai a ciki. Yanzu zamani ya zo ya nuna wannan ba zai yiwu ba. To wannan gaskiya kawai shu'ur ne bin naqs, kana shu'uri ne akan abubuwan da kusan ba haka suke ba gaskiya. In mutum ya sa kyakkyawan niyya yayi azama, to Allah subhanahu wata'ala sai ya ba shi dama. Yana da kyau mu dawo mu yi murajar alaƙar mu da iyayenmu, da iyayenmu. Kar ka yadda ka yi rayuwa da tafi iyayenka suna raye da kai su. Kar ka yadda ka yi wannan. Wannan kuma za ka ga shi nan fata-fata mutum fes a waje, amma in ka je tukunna shi kuma in ka je gidansa tun daga ƙofar gida ta yi, amma a ɗakin mahaifinsa in ka sake da farin kayanka ka zauna da shi, saboda shi yanzu akwai abubuwa da yawa wannan su a bar su a kuma su yayansu yanzu ya wuce. To wannan gaskiya kusurin namu yayi muni, yayi yawa sosai da sosai. Kowa ya raji nafsahu, ka ɗauki cewa ba ka so ka yi rayuwar da ta fi ta mahaifinka. Kawai ɗauki wannan ma'aunin, kawai ba za ka yi rayuwa ba ka so ka ci abincin da a ce wai ya fi wanda mahaifanka suke ci, ko a ce wai kai kana shiga kana sa kayan kullum a ranka tsaf tsaf, amma an je mahaifinka a gan shi dakal da shi, ba ka da fikirar da tunanin da ko da kana kawo mai kaya yadda zai kai ma an zo a gan shi fes. Ka sa a ranka cewa mahaifana in dai suna raye ba zan yi rayuwar da ta fi tasu ba. In ma dai abu aful imani indi, ka ce shine ka yi ku yi daidai su ji daɗin da kake ji, amma so samu shine me ya zama cewa rayuwar da suke tafi taka. Amma ka je sai ka cire hulanka za ka durƙusa ka shiga ɗakin mahaifiyar mutum ka nemi gurin tsugunno, amma shi kuma kana zuwa gidansa ga step ma za ka fara tattakawa, ga shukoki ga menene me kenan. Yawanci kuma duk haka muke. Saboda haka yana da kyau mun yi muraja'ar wannan alaƙa da farko da take tsakaninmu da mahaifinmu, sannan kuma sai atraf nasu, ƴan uwansu, su ma suna da haƙƙi a kanmu. Ga dai muna gani wannan waqtul jahiliyya ne, babu nusus da suka yi umarni a sada zumunci, duk babu su, lal kitab wala sunna wala al-ma'thurat. To wa ba'da sitt ma'a shahrin jani wafat ummi ala al-abwa. Lokacin da ta zo al-abwa, mun ce gari ne baina Makka wa Madina, amma ya fi kusa da Makka saboda yanzu yana ƙarƙashin Rabigh ne. Rabigh kuma a muhafaza ce, local government ne. Tsakaninta da Makka kilomita 100 ne. Yawanci a munan idan muka tafi miƙatin mu al'asuli yana cikin ruwa, yana cikin ruwa miƙatin mu. To idan mutum ya zama cewa bai ɗauki miƙati a je, in an je cikin ruwan, ana cikin ruwan za a sanar da ku cewa an zo miƙati. Saboda idan mutum wucewa zai yi umara ya ɗauki niyyarsa a jirgi. Wasu wanda suke da kula za a ga ya rage, misali kamar 'yan mintuna za su iya shiga su saka ihramin su a cikin jirgi su zo su zauna. Ana zuwa miƙati ana sanarwa su ɗauki me, su ɗau niyya. To idan mutum kuma ya zama cewa bai ɗauki niyya a jirgi ba, sai ya sauka a Jidda. In a Madina ya sauka, dama in zai dawo sai ya biyo me, sai ya biyo ta Zulhulaifa, miƙatin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta shi zaka biyo ka ɗauki niyya. Amma in ka sauka a Jidda kuma ya zaka yi? Idan mutum ya so kaucewa khilaf, wasu malaman suna ganin ko baka ɗauki niyya ba aka sauka Jidda, sai ya zama miƙatin ɗan Jidda shine naka, naka ka ɗau niyyar ka a Jidda. Kuma suka ce a ai ba uzurin, wasu suka ce ai ba uzurin da zaka bar miƙatin naka. Uzuri ba ana karɓan abin da ba zai yiwu ba ne, kai kuma wannan ai zai yiwu a cikin jirgi ka ɗauki niyyar, me yasa kuma an sanar da kai me yasa baka ɗauka ba? Da haka idan ka sauka sai su ce sai ka tafi miƙatin ka Ya zama Rabigh ɗin nan, wannan garin Rabigh ɗin, a nan yake miƙatin 'yan Najeriya waɗanda ba su ɗauki niyya a sama ba. Mutum ya je nan ya fita mai da khilaf, in kuma ya ɗauka a Jidda, mahallul khilaf, wasu na ganin yayi, wasu na ganin bai yi ba. To wannan garin Rabigh kilomita 100 ne tsakaninsa da Makka. A lokacin da ta zo nan, sai ya zama cewa yanayi na rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi me, ya karɓi rayuwarta. To sai mu ce bayan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarta, ya aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam? Shine abin da idan mun zo Allah da za mu ɗora. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Na'am.